Danna subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.
Ni'ima babi na 11. Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shirin da ke zo muku daga Algaita Media TV. Kar ku manta ku danna mana alamar subscribe kana da ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura wannan shirin. Mun gode. Har yanzu dai muna nan a ci gaba da karanta littafin nan mai suna Ni'ima, littafin marubuciya Zulaiha Tarano. Sai ku kasance tare da ni Ummu Affan domin jin ci gaban labarin littafin Ni'ima babi na 11. A shirin da ya gabata, idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a gurin da kuka kawai Ni'ima take yi, jikinta ko ina rawa yake yi da jin wannan baƙon al'amarin da tunda take bata taɓa tunanin ganin sa ba. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Shi kuwa Abdul bai ma san tana yi ba, musamman yadda ya ji ɗumin jikinta. A hankali ya ɗago da fuskarta wacce ta jiƙe da hawaye. Kallon ta yayi idonsa a lamshe, bai jira komai ba ya fisge rigar baccin da ke jikinta tare da haɗe bakinsu waje ɗaya ya soma tsotsa kamar ya sami alawa. Ya ɗau kusan minti 10 yana tsotson bakin sannan ya bar ta. Ita ko a lokacin tuni jikinta ya laƙas, ba ta iya ko da ƙwaƙƙwaran motsi dan ya Abdul ya jefa ta wata duniyar. Idon ta a lamshe suke, sai sauke numfashi take yi a hankali. Shi kuwa Abdul a nashi ɓangaren jin jikin Ni'ima yake kamar ba zai iya rabuwa da ita ba. Jikinta ya kasance irin jikin da yake mafarkin samu, don haka kawai sai ya ci gaba da jagulgula ta son ransa. Dan ya ji da alama Khadija ba za ta yi wahalar ɗaukar darasin shi ba, ba ma kamar yadda take sauke numfashi. Duk jikinta babu inda ya Abdul bai sa hannu ba, har sai da ya ji ya samu natsuwa sannan ya bar ta tare da rungumarta yana sauke numfashi. Ba za ki je a nan, za ki kwana a nan ne ko za ki koma ɗakin Mami? Ya Abdul ya yi wa Ni'ima magana a kunne kamar mai raɗa. Har yau idon ta a rufe yake, tana kunyar haɗa ido da shi. Cikin sanyi ta ce, "Mami ba ta san na fito, please ya Abdul ka bar ni na tafi. Wallahi bacci nake ji." Ƙara matse ta yi a jikinsa yana shaƙar ƙamshinta ya ce, "Ok, tashi ki wuce, dama abin da kike buƙata kenan kuma kin samu." Abdul ya yi maganar yana ci gaba da wasa da sassan jikinta. Cikin ransa yana mamaki da halittarta, don fa Khadija ta kai budurwa, babu abin da ta rasa, komai daidai, ba ma kamar ƙirjinta ya yake cike. Ni'ima dai tana jin sa har ya gaji don kansa sannan ya bar ta. Yana shiga bathroom ta yi saurin ɗaukar zaninta ta ɗaura tare da zumbula hijab ɗinta, ta ɗauki rigar baccinta ta yi waje. Jikinta ko ina ciwo yake mata, babu ma kamar ƙirjinta. Lokacin da ta shiga falon ƙarfe 12 har da kwata, rufe ƙofar ta yi sannan ta isa bedroom ɗinta. Ta ajiye rigar da hijabin tukun ta faɗa toilet inda ta sakarwa kanta ruwa. Bata jima ba ta fito, wannan karan ba ta tsaya komai ba, ta sanya rigar bacci ta yi kwanciyarta tare da addu'a. Takaicin yadda ta biye wa ya Abdul ɗazun take, dan bata yi zaton haka za ta yi saurin sakar masa jiki ba. Sai dai wata zuciyar tana farin cikin kasancewa da Abdul ɗin. Juyi take yi tare da sakin murmushi don ta tuno yanayin da ya Abdul ya saka ta a yau. Ashe haka yayansu ya iya sa mace ta manta duniyar da take. Lallai yau ta yadda yayansu na daban ne, sai dai kuma ba ta jin son sa a ranta. Da wannan tunanin bacci ya kwashe ta. Shi ma a nashi ɓangaren godiya yake wa Allah da ya bashi Khadija a matsayin matarsa ta aure. Yarinya amma sai iya sa namiji ya raina kansa. Wai ma a haka dan ba komai ta iya ba, ya san a ƙanƙanin lokaci za ta fahimci komai. Da wannan tunanin barci ya yi gaba da shi cike da mafarkan Khadija. Da safe Ni'ima da ƙyar ta iya fitowa saboda tsabar kunya, don har ga Allah kunya take ji, tana tunanin kamar Mami ta san abin da suka aikata ita da Abdul. Wai kuwa ummun Mami, lafiya kike? Mami ta jefa wa Ni'ima tambaya. Ni'ima ta ɗan girgiza kai ta ce, "Lafiya ta lau nake mami na." Ni'ima ta ba wa Mami amsa. "Ok, gani na kin kasa sakin jiki, ki yi break ne, amma tun da lafiya ai kenan."
Daga haka Mami bata kuma cewa komai ba, don ta san Ni'ima akwai abin da take ɓoyewa, amma tunda haka ne bari ta bar ta. Ummin Mami, ɗauko kayan nan ki sha tunda kin yi break. To kawai, Ni'ima ta amsa tare da miƙewa. Bayan wata 3, lumshe ido ya yi tare da buɗewa, muryar Khadija kaɗai ke masa yawo a kunne. Baba, Baba shine kalmar da ta tsaya masa a rai. Cikin wannan tunanin ya isa wani ƙaton gida wanda ya yi masifar haɗuwa. Hon ya yi, mai gadi da sauri ya wangale masa gate ɗin, shi kuma ya cusa hancin motarsa cikin gidan. A parking space ya ajiye motar, da gani ka san shi ne mamallakin gidan, domin kuwa yana fitowa 'yan aikinsa suka soma miƙa masa gaisuwa. Fuska sake yake amsa musu. Kuɗi ya ciro daga aljihu ya sa ya miƙa ciro kuɗi ya ciro daga aljihunsa ya miƙa wa wani daga cikin ma'aikatan, ya ce su raba. Sai godiya suke zubawa kamar sa ari baki. Shi kan bai ko tsaya jin godiyar nasu ba yayi ciki. Gida ne babba mai ɗauke da sassa biyu manya-manya. Ɗaya daga cikin sassan gidan ya nufa, da sallama ya shiga cikin falon. Wata 'yar dattijuwa da ba za ta wuce shekaru 50 ba zuwa 53 zaune a falon ta amsa masa sallamar, fuska babu walwala. Zama yayi kusa da ita yana faɗin, "Sannu da gida Hajiya, fatan kun wuni lafiya." Yayi maganar cikin ladabi. "Lafiya lau," shine kaɗai abin da ta ce masa, sai kuma ta muskuta ta ci gaba da magana. Wai kai kam ɗan Hajiya haka, wai kai kam ɗan Hajiya, hala ka daina ɗaukar magana ta da muhimmanci. Sau nawa ina yi maka maganar amma ka yi watsin banza da ita. Cikin faɗa ta dire maganar. Ƙara sadda kansa yayi ƙasa ya ce, "Allah ya huci zuciyarki Hajiya, ba nufi na kenan ba kawai. Wallahi Hajiya akwai tunanin da nake yi ne, kuma dai Hajiya duk wani abu da nake buƙata Kubra tana yi min. Sannan mun je asibiti ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, duk zuwan cewa ake yi lafiyar mu lau, lokaci ne kawai bai yi ba, shi yasa na haƙura na bar wa Allah ikonsa. Amma addu'a kullum muke yi Allah ya kawo." Dalla rufe min baki, har ni zaka duba ka ce wani kun je asibiti an ce lafiya kuke? Ƙarya suke, Kubra ba ta da lafiya. Gidan uban wa take da lafiyar? Matar da ta kasa sama maka farin ciki shine take da lafiya? Yo ina farin ciki ga mutumin da zai dawo gida bai ji ana yi masa oyoyo ba? To wallahi tun wuri ka sauya tunani. In kai baka son jin motsin 'ya'ya, to ni kam ina son ganin jikoki. Shekara ta nawa amma ban da jika ko ɗaya? Ƙawaye na har da masu aurar da jikoki. Cikin ladabi ya ce, "Allah ya baki haƙuri in dai har na ɓata muku rai. Insha Allah zan yi muku yadda kuke so." Washe baki ta yi cikin farin ciki ta ce, "Yauwa ɗan albarka, haka nake son ji. Kaga kai ma nan ba da jimawa ba sai ka ji ana kiran ka da baba." Murmushi ya yi cikin zuciyarsa ya ce, "Hajiya kenan." Amma a fili sai ya ce, "Haka ne Hajiya ta, Allah ya tabbatar mana da alkhairi, ni zan shiga ciki. Madalla, a gaida Kubra, za ta je." Ya yi maganar tare da fita. Wannan al'adarsa ce, kullum da safe sai ya gaida mahaifiyarsa kafin ya fita, haka idan ya dawo sasan su yake soma shiga kan ya je ɓangaren sa da matarsa. Sallama ya yi tare da shiga, wata kyakkyawar mace ta amsa tare da nufar inda yake tana faɗin, "Alhaji na, barka da dawowa, fatan ka dawo lafiya." Murmushin jin daɗi ya yi, fuska sake ya ce, "Yauwa matata farin ciki na, lafiya ƙalau na dawo, ke ma fatan kin wuni lafiya." "Lafiya lau," ta bashi amsa yayin da suke isa wajen kujeru. Zama yayi tare da faɗin, "Wash." Kallonsa ta yi ta ce, "Lallai Alhaji yau ka gaji, bari na kawo maka ruwa." Ruwan ta kawo masa masu sanyi sosai ya sha yana zuba mata albarka. Zuba masa idanuwanta ta yi cikin tsantsar so, tana jin sonsa ta ko'ina. Hura mata idon yayi ya ce, "Haba Kubra, wannan kallon fa?" "Babu komai, kawai yau na ga kana cikin farin ciki ne." "Me yasa kika ce haka?" Yayi saurin yi mata tambaya. "No Alhaji, na ga alamar haka a tattare da kai ne." "Gaskiya kika faɗa Kubra, don yau kimanin wata 3 kenan da na buge wata yarinya akan hanya ta zuwa Abuja da mota. Wannan yarinyar ta kira ni da sunan da babu wanda ya taɓa koda kwatanta kirana da shi. Nan ya ba.
Nan ya bawa Kubra labarin yadda aka yi, ya ɗaura da faɗin, "Yarinya mai hankali, har baba take ce mun. Ba zan ɓoye miki ba Kubra, na ji daɗin yadda take kirana da baba. Kin san Allah, tunda na ga yarinyar na ji ina son ta. Da na sauke ta a ƙofar gidansu ji na yi kamar na rabu da wani ɓangare na jikina. Wallahi da ubanta zai bani ita zan riƙe ta har aurenta. Duk da ba yarinya bace, za ta kai shekaru 16, amma wallahi ina mata son uba da ƴa. Shine fa har yanzu idan na tuna nake jin farin ciki." Cikin tausayawa mijin nata har tana share ƙwalla, don haƙiƙa ta san mijin nata yana buƙatar haihuwa. Da kuɗi na sayan 'ya'ya da ta san zai iya saya ko nawa ne ya saya. To amma haihuwa ni'ima ce daga Allah wanda yake bayarwa ga wanda ya so ya kuma hana ga wanda ya ƙi. Cikin sanyin murya ta ce, "Alhaji, ka daina damuwa da wannan lamarin, domin komai na Allah ne, amma addu'a shine kawai magani, kuma Allah na sane da kai, zai kawo mana agaji, da sannu Ubangiji zai saukar mana da ni'ima." Kubra kenan, na aikata laifi mai girma wanda ya sanya Allah yake hukunta ni da wannan fannin. Ni nan da kike gani, Ubangiji ya bani kyauta mafi ni'ima a shekarun baya, amma na butulce masa. Ke dai bari Kubra, wallahi kuskuren da na aikata a rayuwata babba ce. A lokacin ina ganiyar jin ƙuruciya, duk abin da na yi daidai ne, da kuma sa hannun Hajiyata duk hakan ya faru. Na ci amanar Zainab da abin da ke cikinta. Duk wannan maganar cikin hawaye Alhaji Yasir Mu'azzam ke yin ta. Kallo ɗaya zaka masa ka san yana cikin tsantsar nadama yake maganar. "Alhaji, ban gane nufin ka ba, wace ce Zainab?" Hajiya Kubra ta tambaya. Murmushin takaici yayi ya ce, "Zainab ita ce matar da na soma aure, mun rabu da ita dalilin samun ciki, ni kuma ban shirya haihuwa ba." Alhaji Yasir ya bata amsa. Zaro ido ta yi cikin mamaki, bata gama mamakin ba ta ji muryar Alhajin ya soma bata labarin duk yadda suka zauna da Zainab da irin cin mutuncin da ya yi mata. Kuka sosai Hajiya Kubra ke yi cikin mugun tausayawar Zainab da abin da ke cikinta. Cikin kuka ta ce, "Gaskiya Alhaji baka kyauta ba. Allah ya maka kyauta amma ka butulce masa. Ba ma wannan ba, kana nufin tunda kuka rabu baka nemi inda take ba, balle ka san mai ta haifa? Shin wace irin rayuwa ɗanka ko ƴarka ke ciki?" Wallahi Alhaji kar ka yi mamakin ana jifan ɗanka ko ƴarka da sunan shegiya. Na yi kuskure Kubra, gashi yanzu ina nadaman abin da na aikata. Tun lokacin da na gane kuskure na naje gidan su Zainab ya fi sau a ƙirga, amma ban taɓa koda ganin babanta ba, ballantana ita. Hasali ma 'yan haya aka sa a gidan. Wallahi Kubra ina son ganin Zainab ko dan na roƙe ta gafara, amma ban san inda zan ganta ba. Gaskiya ya kamata ka nemo ta duk inda take, ba ma dan abin da ta haifa ba, sai dan ka nemi yafiyarta. Insha Allah zan nemo ta duk inda take, na tabbatar alhakinta ne yake bibiya ta. Zan ba da cigiyarta har gidajen rediyo da talabijin. To Allah ya taimaka, Hajiya Kubra ta yi maganar cikin jimami. Yau kamar jiya, Ni'ima ce ta fito daga wanka za ta zauna don shafa kenan wayarta ta yi ringing. Ɗan tsaki ta sannan ta ɗauki wayar ta kara a kunne. Muryar Ya Abdul ta ji yana faɗin, "Wai sai na kira ki tukun za ki zo?" Girgiza kai ta yi kamar yana kusa da ita. Ta ma kasa magana don tsabar mamakin halinsa da son kansa. In banda haka ta ya zai ce kullum ta je dinga zuwa wajensa? Dafe da ke fa nake magana. Maganarsa ta katse mata tunani. Turo baki ta yi ta ce, "Allah yayanmu, bacci nake ji." Ni'ima ta yi maganar cikin shagwaɓa murya. "Ok, bari ni na zo tun da ke ɗin ba za ki zo ba." Zaro ido ta yi waje ta ce, "Yi haƙuri, gani nan zuwa, don Allah kar ka zo." Cikin sauri ta yi maganar don sanin halinsa sarai yana iya zuwa. Sauri sauri ta gama shiryawa. Yau bata sanya kayan bacci ba, sai dai doguwar riga mara nauyi. Dogon hijab ta zura sannan ta yi falo. Babu kowa a falon, da yake mami ita ce da Daddy, don haka tana falonsa. Su kam suna zo sun yi bacci. Sallama ta yi a ƙofar falon tare da shiga. Yana zaune daga shi sai gajeren wando yana aikin danna waya. Ɗago da kai yayi ya zuba mata wani kallo ya ce, "Baki ji gargaɗin jiya ba kenan?" Ɗago Da kai ta yi tana kallon shi ta ce, "Wane gargaɗin kuma? Oh, tambaya ta kike yi kenan? Jiya ban ce ki cire hijab ba, shine yau kika kuma zumbulowa wani kamar wacce za ta je Islamiyya ko? To maza ki cire shi." Turo baki ta yi ba tare da ta yi magana ba, ta sa hannu ta cire hijab ɗin ta sunkuyar da kanta ƙasa. "Taso ki dawo nan, taso ki dawo nan," ya faɗa. Tashi ta yi ta soma tafiya cikin wani irin yanayi. Salon tafiyar kaɗai ya sa Abdul cikin wani hali. Buɗe hannu ya yi alamar ta shiga ciki. Babu yadda ta iya, sai kawai ta shiga cikin faffaɗan ƙirjinsa tare da kwantar da kanta ta lumshe ido. Shi kuwa Abdul ji yayi kamar numfashinsa zai ɗauke, musamman da ya ji yadda ƙirjinta suka tokare shi. Wani dogon numfashi ya sauke, ɗago da kanta yayi ya manna mata kiss a fuska. Buga ƙofar suka ji ana yi. Buga ƙofar suka ji ana yi. Ƙaramin tsaki ya Abdul ya ja a ransa yana faɗin, "Ko waye wannan zai katse min jin daɗi na da wannan daren, oho." Amma a fili sai ya ɗan ɗaga murya ya ce, "Waye?" Muryar wacce ya ji ne ya sa shi saurin rabuwa da jikin Ni'ima, wacce ita ma daga jin muryar jikinta har ya soma ɓari, hawaye sun wanke mata fuska. To masu sauraro, sai ku kasance tare da ni a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labarin. Mu kasance lafiya.